Sha'awar da nake kashi na ƙarshe. Naja ta je gidan ita da ƙawarta ta kore su ta kawo Habib tallan ƙawarta ne saboda ya mata kishiya. Dole suka haƙura da zuwa gidan, ko biki ake ba ta zuwa sai ta ga dama. Duk wannan iskancin da take babu wanda ya taɓa yi wa Habib zancen aure saboda babu ruwansu, gani suke shi ya jawo kansa. Tana komawa gida ta kira 'yan iskan ƙawayenta su zo gidan, wai an mata amarya su zo da 'yan mata, duka za su yi idan sun zo gidan. Saudat kuwa wanka ta yi ta shirya, bata zame ko ina ba sai gidan Safra. Daga ita sai wasu 'yan school ɗinsu. Gaisuwa suka yi cikin mutunci, kallo ɗaya Safra ta yi wa Saudat ta hango tsantsar damuwa a tare da ita. Kallonta Safra ta yi ta ce, magana na zo mu sauri nake zan koma gida. Safra ta ce mu je ciki. Bedroom suka shiga, Safra ta zauna kan bed tana jiran abin da Saudat za ta faɗa. Sai kukanta ta ji ta durƙusa gabanta tana kama hannunta duka biyu. Tana son yin magana amma ta kasa saboda kuka, da ƙyar take jan numfashi. Tausayi ta baiwa Safra sosai. Dafa kafaɗarta ta yi ta ce, Saudat, na san abin da ke son faɗi, ki yi shiru haka ya isa. Tunda muke yara ban taɓa ganin kukanki ba har zuwa girma sai wannan lokacin. Wallahi na yafe miki duk abin da kika yi min, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya baki ikon inganta rayuwar aurenki. Wani kuka ta rushe da shi, suka runguma juna a haka kafin Safra ta janye jikinta tana faɗin, kin ga yau aka ɗaura aurena da Habib. Saudat ta ce, kai masha Allah. Gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ya baki zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Ki ce yau amarya kike, a nan za ki tare ko yaya? Safra ta ce shi nike jira bai faɗa min ba, kin ga lokaci na tafiya, ko kayan ɗaki ban siya ba. Saudat ta ce ki kira sa mu ji, kin ga sai a san yadda za a yi. Ai kuwa ta kira sa ya ce tare da Mina za su zauna. Saudat ta karɓi wayar ta ce kaga ka turo min bidiyon yadda tsarin fat ɗina yake, ina jira. Ya ce an gama ranki ya daɗe. Matar Aiman dariya kawai ta yi, sai ga bidiyo ya turo mata. Safra ta duba ta ce kan uba ke, wallahi ban da kuɗin da zan cika wannan fat ɗin da kaya. Saudat ta ce kin ga kwantar da hankalinki. Na yi odan kaya zan siya kuma sun iso, bari kawai a kai su gidanki, daga baya zan siya wasu, kin ga sai su cika fat ɗinki har su yi saura. Kin ga bidiyon kayan, idan ba su yi miki ba sai mu je a siya wasu. Ta faɗi tana baiwa Safra wayar. Zara idanu tai tana faɗin kan uba, wallahi ko a mafarki ban yi zaton zan mallaki irin wannan kayan ba gaskiya. Na gode sosai Saudat. Allah kin ga Safra ba godiya tsakaninmu. Bara na kira Musa a fito da kayan kawai. Tana faɗin haka ta ƙara waya a kunne. Safra kuwa ta rasa abin da za ta faɗi saboda farin ciki. Kiran Habib suka yi suka sanar da shi za a je kai kaya a yi mata jere. Sanin halin Mina dole ya je ya ɗauko hayar sojoji aka tafi da su gurin jere. Dole suka watse saboda tsoro. Aka yi komi aka gama, Saudat ta kira Aiman, ta yi sa'a bugu ɗaya ɗaga waya ta ce diya ba zan dawo da wuri ba, ina gurin Safra, yau ake bikinta, sai an kai amarya zan dawo. Mamaki abin ya bashi, wacce ke fita lokacin da ta ga dama ta dawo lokacin da ta ga dama ba tare da ta sanar da shi ba. Amma yau take kiransa a waya sai ya ce lallai Allah ya kyauta, Allah ya ba da zaman lafiya. Ta karɓa da amin ta ajiye wayar. Saƙo na shigowa miliyan 10 ya tura mata. Ya ce gashi nan ta baiwa amarya fatan alkhairi. Daɗi ya kama ta, ta nuna wa Safra tare da tura mata kuɗin. Ƙarfe 6 aka fara shirye-shiryen kai amarya. Ana gama sallar isha'i ta shirya suka fita saboda an kawo motoci na alfarma. Hajiya Sadiya ta ƙaraso tare suka kai amarya gidan mijinta. An yi komi lafiya suka kama hanyar gida. Saudat ta ce momi ya jikin Hajiya kaka? Ta ce alhamdulillahi tana nan gida, sauƙi ya samu, ta ce dole a dawo da ita gida. Har gida ta kai Sadiya ta wuce gidanta, wanka ta ta shirya cikin kayan bacci, ta shafe jikinta da turare masu daɗi, ta nufi fat ɗin Aiman. Falo ta gansu shi da Aiman suna cin abinci, sallama ta yi ta zauna kan sofa. Da kallo ya bi ta, gaba ɗaya ta rame ta yi haske sosai. Da ganin yanayinta tana cikin damuwa. Kawar da kansa ita kuwa Aima tashi tai tana faɗin my king sai da safe. Ya ce asuba ta gari. Ta shiga fat ɗinta, shi kuma gefen Saudat ya dawo. Ya zauna saboda ƙamshin turaren jikinta ya tayar mai da sha'awa sosai. Kwana 10 ba abin da ke haɗa su da Aima saboda ba ta da lafiya, yana gudun ya yi ɓarna. Kallon ta ya ce Saudat me ke damun ki? Na ga kin zama wata iri. Ko ba ki da lafiya ne? Murmushi ta yi ta ce mugun halina ke damuna, sai dai na samu natsuwa kaɗan, na roƙi Safra ta yafe min abin da na aikata mata, kai ne kawai ban roƙa ba. Da Aima da na dinga zaginta ina cin mata zarafi shine abin ke damuna, ban sani ba ko za ta yafe min. Wallahi ba na son mutuwa ta riske ni a wannan halin, gaba ɗaya na tsani kaina, na rasa yadda zan yi. Jiya ina fita siyan shawarma ina tsaye wani gaye ya yanke jiki ya faɗi, ko da aka duba ya mutu. Rai ya yi halinsa, ina jin yadda mutane ke faɗin mugayen ɗabi'unsa. Wallahi kasa bacci ne ina tunanin da a ce ni ce mutuwa ta riske ni haka Me zan gaya wa Allah idan na je? Wallahi gaba ɗaya duniyar ta ishe ni. Ta ƙarasa faɗi tana kuka mai ban tausayi. Jikinsa ya yi sanyi. Lallai ta ga tashin hankali, duk mai rai dole ya tsorata, ya gane duniya ba komi ba ce. Ɗago fuskar ta ya ce, Saudat, na yafe miki ne da Aima. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Haka ake son bawa ya tuba zuwa ga Allah, saboda haka ki saki jikinki, ki ci gaba da istighfar da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki dage da ibada da tsayuwar dare, komi zai wuce. Allah ya miki albarka. Ta karɓa da amin. Sai lokacin ta ji wata natsuwa ta saukar mata. Sun jima sosai a falon suna taɓa hira har ta saki jikinta. Suka shiga cikin turaka aka baza sha'ani. Ba laifi ya samu gamsuwa sosai. Suka yi wanka tare da kwanciya zuwa bacci. Ɓangaren Hajiya Kaka kuwa cikin dare ciwon ta ya tashi, suka yi asibiti da ita. Sai kusan asuba abin ya lafa, tun da safe aka dawo da ita gida. Mama ta je duba ta, ai sai kuka take tana roƙon ta gafara, mama ta yafe mata. Mama ta ce ba komi, kallon uwa take mata, Allah ya bata lafiya. Aiman kuwa da safe ya shiga ɓangaren Aima yake sanar da ita yadda suka yi da Saudat. Saboda haka please su zauna lafiya, baya son rigima. Ta ce alhamdulillahi, haka nake so ai, Allah ya ba mu zaman lafiya da haƙuri da juna. Tare suka shiga kicin ita da Saudat suka yi aiki, kowacce ta yi wanka, suka dawo falo suka ci abinci. Ya ce su fito za su je duba Hajiya Kaka. Haka ya ɗauke su a mota har gida. Nan ma Hajiya Kaka kuka ta saka tana roƙon Aiman da Aima su yafe mata, suka ce ba komi, komi ya wuce. A gida suka wuni, sai ga Raha ta zo duba Hajiya Kaka. Nan suka baje ana hira. Saudat ta sanar da ita ai Safra ta yi aure, sai ƙarfe 9 na dare ya zo ya ɗauke su. Ɓangaren Safra kuwa an sha amarci a daren ba na wasa ba. Washe gari da safe Mina ta zo ta yi mata rashin mutunci, ko kallon ta Safra ba ta yi ba. Da ta dame ta sai ta hankaɗo ta waje ta rufe ƙofar ta. Sati ɗaya da auren sa Habib ya ɗauke ta suka wuce yawon honeymoon, daga nan suka biya aka ɗauko Mahir suka dawo da shi. Izu kuwa sai yawon neman Safra yake ta yafe masa, ta gaya mai inda ɗansa yake, amma baya samun ta. Da ƙyar ya samu ganin Habib, da kuka da komai ya roƙan mai Safra ta yafe mai, ta bashi Mahir ya je da shi gidansu. Iyayensa sun yi mamakin tsananin kamar da Mahir ke yi da Izi, kamar an tsaga kara. Tattali da kulawa kawai Mahir yake samu, kamar za su haɗiye sa saboda ƙauna. Mina kuwa ƙawarta Mira ta ziga ta, ta ci kwalar Habib, ta ce idan shi ba ɗan zina ba ne ya sake ta. Ai kuwa ya mata saki ɗaya, ta kwashi kayanta ta koma gida. Suna yawon watsewarta ita da ƙawayenta. Safra kuwa love kawai ake sha. Ɓangaren Aima da Saudat kuwa zama yayi daɗi alhamdulillah, sai renon ciki kawai take yi. Saudat ta je asibiti an duba ta, ba a ga robar ba. Doctor ya ce yana da wahala ta iya ɗaukan ciki, haka ta dawo jiki ba ƙwari. Bikin su Abida ya tashi, an yi komi lafiya an kammala, sai masha Allah an kai amare ɗakin su. Sati ɗaya aka fara hidimar bikin Salim da Anam. Har ƙauye aka je aka ɗauro aure, aka dawo aka yi shagalin biki, amarya ta tare gidan mijinta. Saudat kuwa ta cire damuwa a ranta, sai addu'a take Allah ya yafe mata abubuwan da ta aikata. Aima kuwa ta shiga watan haihuwa. Mama ta ɗauke ta saboda Aiman. Kwanan ta 2 gidan mama ta haihu, ta samo ɗanta namiji, an yi shagalin suna lafiya, yaro ya ci sunan kakansa Abdallah. Suna kiransa da Abi. Raha ta sauka lafiya, ta samu 'yan biyu mace da namiji, an yi shagalin suna lafiya. AK ma ya fitar da mata ya yi aure. Alhaji Auwal da Alhaji Sa'id kuwa halin su na nan sai a hankali. Hajiya Kaka kuwa ta natsu. Watan Aima 2 da haihuwa mama ta maida ta bayan ta gyara ta ciki da waje. Daren ranar an kashe arna ba na wasa ba. Satin ta 2 da dawowa renon Abi ya dawo gun Saudat, bacci kawai ke raba su. Allah sarki, rayuwa kenan. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. A nan kuwa sai love suke bazawa da Salim. Safra kuwa ta kwashi ciki sai laulayi take. Watan Abi 10 da haihuwa Aima ta kwashi wani cikin, dole aka yaye shi ya koma hannun Saudat. Cikin Aima wata 3 Saudat ta fara rashin lafiya kamar za ta mutu, aka kai ta asibiti. Gwajin farko aka tabbatar tana ɗauke da ciki har na wata 4. Yanzu ciki ya bayyana, farin ciki gurin Aiman ba a magana saboda Saudat na bashi tausayi duk lokacin da ya ganta ɗauke da Abi. Hajiya Sadiya kuwa har da abincin sadaka ta yi saboda farin ciki. Aima kuwa walima ta haɗa musu. Haka suka ci gaba da renon ciki. Abi kuwa yana hannun Saudat har lokacin tana gab da haihuwa. Ya ɗauke su gaba ɗaya suka wuce Dubai. A can Saudat ta haihu, ta sami yara biyu duk maza. Suka dawo gida aka sha shagalin bikin suna. Yara sun ci sunan Muhammad Shuraim da kuma Abubakar Sadiq. Bayan wata ɗaya Aima ta santalo ‘'yarta mace, aka saka mata sunan mahaifiyarta Zulaihat, suna kiranta da Aira. Safra ma ta sauka lafiya, ta sami ‘'yarta mace. A nan kuwa ciki ya tsufa, ita da Sa'abida Kowane lokaci suna iya haihuwa. Aiman kuwa ya sauya musu gida, sun koma Abuja da zama, rayuwa suke gwanin sha'awa. Alhaji Muktar kuwa an jima da rataye su shi da abokinsa. Hajiya Sadiya da Raha kuwa zaman su alhamdulillahi, sai abin da ba za a rasa ba. Easy kuwa ya samu mata ya aure. Mahir kuwa lokaci zuwa lokaci yana gun Safra in an yi hutun school. Sa'anan kuwa an sauka lafiya, alhamdulillahi alhamdulillah. Ana muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Sha'awar Ta Nake. Da fatan kun ilmantu, kun wa'azantu, kuma kun nishaɗantu. Abin da yake ciki mai kyau mu ɗauka, wanda ba mai ɗauka ba ne mu watsar da shi. Kun ga dai yadda rayuwar Saudat ta kasance. Da yake Allah ya so ta da gafara, nan da nan ya dawo da ita kan hanya. Sai mun haɗa sabon littafin. Taku har kullum, Maman Shukura.